Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Kamar dai kullum, naku ne Dan Juma Hassan Bununu, wanda kuka fi sani da Shalilan Bauchi. A shirin nan namu mai farin jini na Mu Gani a Ƙasa. Shirin Mu Gani a Ƙasa shiri ne da ke kawo ayyukan ci gaba wanda ke zuwa muku daga Bauchi State Political Working Cycle. Kamar yadda kuka sani, Bauchi State Political Working Cycle kafa ce da ke sharhi kan al'amuran siyasa tare da kawo muku ayyukan ci gaba musamman domin al'ummar jihar Bauchi. Shirin Mu Gani a Ƙasa shiri ne da ke haska dukkan wani aikin ci gaba wanda al'umma suka yi, kama daga ɗan siyasa, ɗan kasuwa da ma'aikacin gwamnati da duk wanda Allah ya ba shi dama ya yi aiki don ci gaban al'umma. Wannan shiri na iya haskawa ya kawo domin al'umma su gani su shaida. Yau shirin namu na yau ya ziyarci garin Gori domin kawo muku aikin gada wanda wani bawan Allah ya yi domin ci gaban al'ummar yankin. Kamar yadda kuke gani, wannan gada akalla ya kai kusan shekaru 10 da samar da shi. Wanda kafin samarwa wannan gada ɗin, al'umma wannan yankin Gori da sauran ƙauyukan da ke kewaye da su na fuskantar barazana da ƙalubale, musamman lokacin damuna, inda ababen hawan su ke makalewa, ke kafewa, wanda suke samun barazana na fita da kayan abinci da sauran amfani zuwa cikin gari. Wanda wannan dalili ta sa wani bawan Allah ya waiwayi ƙauyen ya samo musu da wannan gada ɗin. To masu kallon mu sauraron mu, za mu so ku raka mu bakin titi domin tattauna da mazauna wannan yanki ɗin, mu ji wani irin farin ciki suke ciki bayan samuwar wannan gada ɗin. To baba, ku yi haƙuri, mun tsare ku a hanya rana tsaka.
Babu damuwa.
To baba, da farko za mu so mu ji sunanka.
Sunana Alhaji Mato Gori.
To alhamdulillah baba, muna tafe ne a shirinmu na Mu Gani a Ƙasa, shirin da ke ziyaran birni da karkara don duba ayyukan da aka yi musamman domin ci gaban al'umma. Yau ga mu a wannan gada ɗin. To baba, shin ko kafin samuwar gada ɗin wani hali kuka tsinci kanku a ciki?
Wahala.
To misali kamar?
Kan mu fita gadan nan, kamar yadda na gaya maka, wallahi ni kaina na faɗi a nan gadan.
A nan gadan ka faɗi kafin lokacin ba
Mun zo da kaya da mu fito mu tafi Jos, nan muka faɗi.
To kafin a yi gadan kenan.
Kamin a yi gadan.
To baba, bayan samu wannan gada ɗin, shin rayuwar kun samu canji?
Eh, mun samu canji. Canjin kenan, mu hau gada, mu hau kwalbati.
Ba wani matsala.
Ba wani matsala.
To baba, shin waye ya muku wannan aiki ɗin?
Maduwa ƴar Mai Kano Gori.
Maduwa ƴar Mai Kano Gori, eh.
Matan Balawunti.
Matan Balawunti. Ita ta kawo wannan gada ɗin.
Ita ta
To wannan gadan iyakan shi kenan a nan ko kuma akwai wani?
A akwai.
Ok, akwai wani?
Akwai gaba kai. Ai daga nan har Gori.
Na'am, akwai wani gadan ma.
Akwai wani kamar wannan.
Masu kallo sauraro su ji sunan bawan Allah.
Sunana Kabiru Sa'adu Gori, ciyaman na 'yan acaba.
Masha Allah. Ok, kai ne ciyaman na 'yan acaba na wannan yanki ɗin? To alhamdulillah, shirin namu ya zo daidai ma da irin ku muke nema. Saboda shirinmu na yau ya ziyarci wannan yanki ne domin duba wani gadan da aka yi domin ci gaban al'umma. Shin kafin samuwar wannan gada ɗin wani hali kuka fuskanta?
Gaskiya kafin samu wannan gada mun tashi mun samu iyayenmu suna wahala da hanyar nan, suna ɗauko dutse daga kan dutsen nan su kawo kan hanyar nan. A ni ma nan mai ƙaramin shekaru ina ganin wannan hanya ita ne hanya na uku da aka canza daga Gori zuwa Burgel.
Subhanallah.
Kafin Allah ya kawo mana wannan dada namu, yar gidan Mai Kano Gori, ta mana wannan hanya.
Wa kenan?
Sunanta Maduwa Maryam.
Maryam.
Maryam Balawunti.
Eh, na'am. To a bayan samuwar wannan gada ɗin kun samu sauƙi kenan sosai?
Eh, gaskiya mun samu sauƙi, wanda da dole sai an zo inda ake kafewa sai an ɗauki rake. Tunda abin da muke nomawa kenan rake. Sai mun ɗauki rake mun haura da shi tudu kafin mu zo mu tura motar ta fita gurin. Kafin kuma mu sake ɗaukan rake mu sake komawa. Muna barin gurin kuma za mu sake samun wani gurin kuma da za mu sake kafewan kuma.
Yanzu an samu ci gaba kenan.
An samu ci gaba.
To amma gadojin akalla iya wannan shi kenan ko kuma akwai wani?
A'a, akwai irin wayannan half gadan guda uku ne, amma akwai kwalbatoti wanda zuwa cikin gonar su kai ƙwaya 10 da half gada da kwalbata.
Kuma duka mutum ɗaya ne ya yi?
Duka ita ta yi.
To wani fata za ku yi ma ita wannan
Gaskiya mu fatan alheri ne muke mata da wannan abin da ta mana, Allah ya sa tafi haka.
Amin.
Allah ya sa kuma abin da yanzu suka sa a gabansu na nema na siyasa. Dan kamar ita da mijinta, mijinta na neman siyasa a 2027 ɗin nan.
Shi ne yake neman siyasa ko kuma al'umma ne suke neman sa yayi siyasa?
Eh, al'umma ne suke neman sa, suke mashi kiranye saboda irin wayannan ayyukan alheri da shi da matansa da suke ma al'umma.
To Allah ya sa ya amsa.
Amin, amin.
Mun gode. Malamin fa, ya sunansa?
Sunana Salisu Sa'adu Gori.
To alhamdulillah.
Da ni da wannan wane da kai ne.
To me zaka ce a game da wannan shiri namu na Mu Gani a Ƙasa?
Abin da za mu ce shine gaskiya abin da ya shafi aikin hanya, kusan za mu ce alhamdulillahi, domin mun samu sauƙi kasancewar samun waɗannan ayyuka da ita Maryam Balawunti ta mana ko Maryam Mai Kano Gori.
Bayan wannan hanyar, kafin samun gada, akwai wata hanyar da ake bi ne, ko ya kuke da damuna idan damuna ta yi kuke fita gari?
In damina ta yi, hankalin kowa yana tashi. Ko Abuja ka fito, to hankalinka bai tashi sai ka zo Burgel da ka shiga Gori.
Subhanallah, na'am.
To daga nan hankalinka sai ya tashi, sai ka kwashe awa 10 daga Burgel kafin ka shiga Gori, in kai rashin sa'a an yi ruwan sama. Sai ka yi awa 10 baka shiga Gori ba. Don shi Mai Kano Gorin an taɓa lokacin da yana da turakta babba, ta shekara tun damina da ta kafe, wallahi sai da kaka aka cire ta.
Subhanallah.
Ta kafe, duk yanda za a yi a cire ta, ba wata mota babba da za ta zo don ta cire ta, ita ma za ta kafe. Dole aka haƙura aka bar ta a gurin ta shekara. Saboda lalacewan hanyar, saboda guri ne mai fadama. Kwari, fadama, in ruwa ya abun nan. To mai mashin ma yana iya kafewa a hanyar nan a wancan lokaci.
To amma to yanzu fa, ya kuke ganin yanayin?
To a yanzu mun samu sauƙi, saboda dama babban damuwan manyan rafukan nan. In aka zo mota ta sha faɗuwa a wannan rafin, mota sai ta yunkura ta haura, ƙarfin ta ya gaza, ta dawo da baya. To in kuwa abin hawa ta dawo da baya, Mai sauƙi za ta iya faɗuwa ne.
za ta faɗi. To fa, masu kallon mu sauraron mu, kun dai ji daga bakin wasu daga cikin mazauna yankin. Gadan ma ashe ba ɗaya ba ne, har guda uku ne irin waɗannan, tare da kwalbatoci da suka kai aƙalla kusan 10. Wanda kamar yadda kuka ji, wata baiwar Allah ce 'yar wannan karkara ta yi wannan aiki na musamman domin ci gabansu. Masu kallon mu sauraron mu, na san kun ji sunanta, amma za mu ƙara maimaitawa. Maryam Maduwa, matar Dr. Bala Wunti, ita ta yi wannan aiki domin kishin yankinta, don kuma fitar da su daga halin da suke ciki. Wannan shi ake kira matar zaki, ita ma zakanya ce. To masu kallon mu sauraron mu, a daidai wannan lokaci shirin namu ya kawo jiki, ya zo ƙarshe. Sai idan kuma Allah ya kai mu shiri na gaba, za mu ji shirin da me zai zo mana. Mu haɗu a shiri na gaba. Kamar yadda ka sani, wannan shiri namu na zuwa muku ne daga Bauchi State Political Working Cycle, ƙarƙashin wannan shiri namu mai suna Mu Gani a Ƙasa. Idan kana da gwaninka ko kina da gwaninki, kawo mana shi, lissafa mana ayyukansa, mu gani a ƙasa. Na gode.